Kiran ka waya. Mai gida. Eh wallahi, yanzu yanzun nan wasu suka zo suka tarkata mu. Eh, sun zo sun tarkata mu ne. To.
Alright, let's go. Wait, wait. Hello, sir. Yes, sir. Wannan wanda aka kawo mana report ne ya yi kisa. Yes, sir. To amma okay, sir. Okay, sir. Yes, sir. Okay, permission, sir. Sorry, sir. Thank you, sir. Ku dakata. Ku dakata, ya isa. Kwance mai hankali.
Zo ka cire shi.
Kwance mai hankali.
Sa.
Kwance mai hankali.
Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba. Ali Baba, Ali Baba.
Mun gode, ofisa. Mun gode, mun gode sosai.
Ali Baba, ka daina murna. Karanka ya kama zomo. Ina mai tabbatar ma wataran kiɗan zai sauya.
Idan dai irin wannan laifin ne Ali Baba nake aikatawa. Idan dai irin wannan laifin ne kuwa, to na dinga aikatawa kenan. Ɗan wannan ɗan ƙaramin laifin, ɗan ƙaramin laifin nan, shi ne kake tunanin ka zo ka kama ni? Gurgu!
Allah ya taimaki oga.
Kar ka damu, akwai lokacinsa. Sauke kari kaji. Abin da nake so in gaya ma na ƙarshe. Ali Baba ba zai taɓa bin umarnin jami'an tsaro irin ku ba. Jami'i.
Binta, ba zan iya jure uban Ali Baba ba. Kin ga kasa da Ali Baba ke da kika ga kina son shi in zaki iya? To, amma ni ba zan iya ba.
Binta, ko ma menene zan iya ɗaukawa. Zuciyata ta kasa haƙuri. Ta kasa jure rashin shi a tattare da ni. Ba ni da wani buri da ya wuce in gani kusa da Ali Baba.
Kin ga? A wannan lamari ba na tare da ke saboda ba zan iya jure uban Ali Baba ba.
Binta, ni ba komai nake so ba. Kawai ni shawara zaki bani me zan yi akan wannan magana. Ni kin san ina son Ali Baba.
Mima, dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki bar magana Ali Baban nan.
Binta, ba zan iya barin Ali Baba ba. Dan rabuwa da Ali Baba kamar rabuwa ne da wani ɓangare na farin ciki na. Da shi nake farin ciki. Da shi nake tunanin zan iya ƙarasa rayuwata.
Mima, me yasa so ya haukata ki ne? Me yasa ba za ki iya saita kanki a kan shi ba? Mima, ba na son rasa ki.
Haka ne ma ba na son in rasa Ali Baba. Mu je tunda ba za ki ban shawaran kirki ba.
Ke!
Gani, me zan maka?
Ki san ni ne?
A ban san ka ba.
A wace unguwa kike?
A nan unguwar nake.
Kin san waye a gaban ki?
Ali Baba. Kuma sanin ka babu wani amfanin da zai yi. Me yasa kake tambaya na ko na san ka ko ban san ka ba? Ko da ban san ka ba, na san gamuwan hanya zai haɗa ni da kai.
Kin san halina?
Oh, kai ne fa mai kashe mutane akan ba su maka komai ba.
Kai!
Ali Baba eh, Ali Baba eh, Ali Baba eh.
Ba a kallona, ba a jayayya da ni, sannan ba a kuma a haɗa hanya da ni. Me kika taka kike kallona?
Ali Baba eh, Ali Baba eh, Ali Baba eh, Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba eh, Ali Baba eh, Ali Baba eh, Ali Baba, Ali Baba. Ali Baba eh, Ali Baba eh, Ali Baba eh, Ali Baba, Ali Baba. Ali Baba eh, Ali Baba eh, Ali Baba eh, Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba eh, Ali Baba eh, Ali Baba eh, Ali Baba, Ali Baba.
Harsashi.
Alabar mai yamma.
Yaya sunan yarinyar da ta kalli tsabaragen idon Ali Baba har ta gaya masa magana a cikin kunnuwansa wanda bai yi daidai da shi ba?
Allah ya taimaki mai yamma mai kasada.
Wani irin hukunci ya dace da ita?
Allah ya taimaki mai yamma, daga ita har danginta a siya musu tikitin tafiya barzau.
Idan an tambaye ki a irin wannan rana me ya faru, me za ki ce?
Sai ka faɗa, mai yamma.
Ban ji haushi ba. Sa'an nan kuma ba abin da aka yi min. Sa'an nan kuma ba zan ɗauki mataki ba.
Wannan shine tunanin da kowa daga cikinmu ya kamata ya kasance ya dinga yi. Allah ya bar mu yamma.
Daga yanzu ba na so kowa ya san bana nan.
Allah ya bar mu yamma.
Kuma kar wanda ya bi ni.
Yawwa. Alhamdulillah. To na ce nawa zan bayar, ka ce in ba da abin da.
Abin da ka ba da baba yayi kawai, alhamdulillah, kawai da abin da ka ba da yayi.
Ga 200.
Na gode baba. Ya saka alheri.
Allah shi albarka. Do Allah in an ɗau tsofaffi a ringa ɗan tafiya a hankali.
Insha Allah, na gode.
Yawwa. Na gode ko? Allah shi albarka.
Amin. Allah ya kiyaye.
Yawwa. To alhamdulillah. Tafi a hankali. Yawwa.
An baba? Baba? Dama ina ɗan son magana da kai ne.
Dama wuri na ka zo?
Eh, ƙwarai da gaske.
Lafiya dai ko?
Eh, ina dai son ɗan mun ganka ne tukuna.
To yi haƙuri, bari in shiga da wannan kayan in fito ko?
To ba matsala.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawwa. Ana ta aikin ne? Kai. Yau tuwon dawa za mu ci?
Yau tuwon dawa za a ci.
Yawwa. Wafida.
Na'am baba.
Ya maganar makarantar, baki je makaranta ba?
Yanzu zan tafi, wanka nake, ka san muna karatun jarabawa ne.
Wato ayi da sauri ba ƙarfe nawa ba Wafida, ban san makara a makaranta. A samo min ruwa zan yi alwala saboda lokacin sallah ya karato, ga kuma wani baƙo, ban sani ba ko maganar tashi za ta yi tsawo. Yawwa.
Kuma gashi ina son magana da kai.
Wace magana ne kike son ki gaya min?
Ai mai gida, in gaya ma ka ji.
Ta ɗauko mana babban rikici na wannan yaro Ali Baba. Tankar kura ta kwanto mana shi ta kawo cikin gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka san rikici da wannan yaro kamar mahaukacin zaki da yake dawa.
Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'una, dan ba ƙaramin magana ba ne.
Idan ka haifi ɗa ba ka haifi halin shi ba.
Haka ne.
Wannan abu da Mufida ta kwanto mana, rigima da Ali Baba kamar yadda kika faɗa.
Wallahi.
Wallahi sai an shirya.
A'a.
Ai ka fuskanci mahaukacin zaki ne a tsakiyar jeji. Ba maceci gaba da baya.
Sai Allah.
Shi ne fa abin da ta kwanto mana.
Sosai kuwa mai gida.
To amma abin da nake so da ke.
Eh.
Ali Baba bai fi ƙarfin Allah ba.
Insha Allah.
Sai mai ta du'a'i.
In Allah yadda.
Allah ya shiga tsakaninmu da shi.
Amin.
Duk wani mugun nufi nashi ya ƙare To Allah mu shiga du'a'i.
Ya ƙare mishi da izinin Allah. To.
Yanzu ma in naje masallaci zan ci gaba da du'a'i.
To amin mai gida.
Allah ce ta kai min buta maza maza.
To za ta kawo yanzu nan. Kai. Allah ya kyauta.
To wai mai ma ta gani ne a wajen wani?
Ni ina na san abin da ta gani malam. Ban san abin da yarinyar nan ta gani har ta je ta ɗauko wannan, ta ɗauko mana babban wannan mahaukacin yaron ta kawo mana cikin nan. Mufida. Mufida.
Na'am mama.
In kin gama kin tsaya ki zo ki ɗauki buta ki kai wa babanki ruwa kwar gida.
To kaya nake sawa.
To ki sauri.
Bari in gaya maka, ‘yarka ta ja maka, kuma wannan shine kaɗan daga cikin irin hukuncin da na yi niyan aikata ma zuri'anka.
Me muka yi maka haka da zafi? Me ya faru? Don Allah kai mana rai. Kai mana rai.
Tambaya kake yi? Bari ka ga abin da zai faru.
Ali Baba eh, Ali Baba eh, Ali Baba eh, Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba eh, Ali Baba eh, Ali Baba eh, Ali Baba, Ali Baba.
Malam lafiya?
Wani taimako na zo nema a wurinki, amma dan Allah karki ce min a'a. Ajiyar lambar wayanki nake so ki bani domin in dinga jin wannan kyakkyawar murya da take fitowa daga wannan tausasan labban naki.
Amma malam kana son rayuwarka? Zai fi maka sauƙi ka rabu da ni.
Me yasa?
Bana so ka sa rayuwarka a cikin haɗari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wasu mutane ne suke ta bibiya ta duk inda zan je. Su waye?
Za ki ji dalilin bibiyar da muke mata da zarar mun kammala aikin mu.
To, kai kuma daga wace duniya?
Duniyar soyayya, duniyar furanni, duniyar da aka gina ta domin ke.
Ka taɓa ganin kyakkyawar mace kamata namiji ɗaya yana binta?
Kai shi kenan kai a rayuwarka baka iya gane matan aure?
To kama ne da su matan balle a gane?
Su matan aure ɗabi'ar su, tafiyar su, kai har ta sa kayan su ya bambanta da 'yan mata. Idan ka ga mata aure a ƙafafuwan ta ma kawai idan ka kalla za ka gane cewa wannan mata aure ce ba budurwa ba.
Ba abin da zai canza daga duk yadda ka ce a yi.
Boyayyen sirri, boyayyen sirri, boyayyen sirri, boyayyen sirri.
Ba ma zuciyarka wata saƙo, saƙon da har abada ba za ka taɓa manta da shi ba.
Ban jin akwai saƙon da za ki iya gaya min da zai bani mamaki.
Saƙo ne wanda za ka tafi lahira da shi, wanda har a zare maka ranka ba za ka taɓa mantawa da shi ba.
Ban fahimci maganar ki ba, farin ciki na.
Babu shakka, yau zan kashe ka, Najib.
A'a Najib, na sani ba za ka taɓa iya mutuwa ba tare da ni ba. Idan ko har ka mutu ba tare da ka ban amsar soyayya, na yi asarar zuwa duniya. Najib, ka amsa min. Bi ka mu rayu a can duniyar mu ci gaba da soyayya, Najib.
Me ye dalilin da yasa ki so ki kashe ni?
Wallahi san ka ne yasa zan kashe ka.
Dakata!
Da a ce babu zuciya, ƙaunar ki da ba ta mini lahani ba.
Ka ƙirƙiro duk wata mugunta da ka sani. Ka koyi duk wani tozarci da ka sani ka yi min. Saboda wannan dama da Allah ya baka, duk duniya babu wanda ya taɓa samun rabinta.
Wallahi Abdullahi ba kai isa ba, da sunana ya wulaƙanta gwanda su yi tarke shi a can. Waye kai da har zaka gaya min wannan magana?
Ba ki kai ba, ba ki isa ba, ba za ki kai ba. Get out!
Gadara.
Amma kai me ka ɗauki mata ne?
Kamar ƙwallo a filin ƙwallon ɗan ƙwallo ya buga ta inda yake so a lokacin da yake so, haka na ɗauki mace. In buga ta lokacin da nake so a inda nake so. Uban waye ba ku dama ku shigo gidan nan?
Jiya akwai yarinyar da ta zo gidan nan, sunanta Zinatu. Jiya aka samu an tura a kashe ta.
Get out!
Malam, me kake nufi ne? Ban saka ban taɓa ganin ka ba kuma ka zo ka dinga kira mu mutuwa?
Wannan kuɗin fa.
Kaga wannan bayanin da Hajiya ta yi ita ce hanya mafi sauƙi a gare ka. Ka gaggauta zuwa police station, ka je ka san yadda za ka yi curɗa-curɗar da za ka mai da wannan laifin kanka. A sako mata ɗanta. Mu daga baya za mu san hikimar da za mu yi. Wani ɗan iskan mara kunyar ɗan sanda ne ya kama yaron.
Don waye shi a cikin jami'an tsaro? Bai san kama kamar da yayi tsaurin da zan iya ɗaukan kowane irin hukunci a kansa ba?
Ba nake jin tsoro duk abin da za a yi.
Dama na daɗe ina tanadin wannan ranar sama da shekara 5 da ta wuce.
Kai, ka san wace mahaifiyata?
Na zo ne magana akan belinsa kafin magana ta tsaya daga yadda take.
Ina son ganin Hajiya Balaraba. In ta isa ta zo ta karɓe shi kanta.
Sun san wace ce Hajiya Balaraba kuwa?
Eh, sun sani.
Ni banda fa yanzu ka faɗa ma. Wallahi ban san shi ba ne. Ba ka ganin yin hakan ya fara nuna alamun cewa gaskiya ta fara zama da gindinta a ƙasar nan tamu Najeriya?
Gaskiya kuma? To wace gaskiya ce za ta zama da gindinta a wannan ƙasar?
Wannan namba IG ne. Aminin mama ne. Ya ce da abin take buƙata station zai tsaya mata shi.
Amma ke sun bai kamata ba mu jaya da Hajiya Balaraba ba. Ko kin manta gargaɗin da ta mana?
Yawwa eh.
Kes ɗin a kulle ki.
Ina faɗa maka ne ka dinga kallon rayuwa a sabbi. Wanda kake kallo da wasu take.
Kotu? Ɗana kuma? Inna ba zai yiwu ba.
Sai wasu filaye da ke bayan gidan gwamnati waɗanda ba a gina su ba, domin wurin yana da matuƙar haɗari.
Saboda me?
Akwai wani mahaukaci ana ce masa na Muluka. Yana kashe mutane, kai ko motarka ce ta lalace a wurin, shawarar da zan baka kawai ka bar ta a wurin ka tafi, don idan ya riske ka zai iya kashe ka.
Sanadiyya.
Kai, waya baka izinin zama a nan?
Ku yi haƙuri.
Wai kai wani irin mai na ci mutu? Dole ne sai mun ɗauke ka aiki a nan ne? Tashi ka bar mana wuri da Allah ga.
Shi dai rabo rawani ne, kowa nasa na zuwa.
Me ya faru?
Manajan yana da tsauri da yawa. Kai tsaye ya ce min ba za a ɗauke ni aikin nan ba don ban dace.
Wata attajira ce ta yau kanta zaɓin da take ganin shi ya fi dacewa da ita a rayuwarta.
Ina so ka sani
A kowace masana'anta, ko ta gwamnati ko mai zaman kanta, akwai alfarma, kuma na san ka san haka.
Haka ne.
To ina so ka sa a ranka Bilal na ɗauki rigar alfarma na sanya masa saboda ya cancanci haka.
Sai ka ga mutum sai da kaji sai da kaji, ashe ɓarawan zabi ne. Giwa Film Productions ke gabatar muku da wani sabo ful a wannan shekarar. Sanadiyya.
Na wannan ɗan iskan yaren.
Dama an ce sara da sassaƙa baya hana gamji toho. Yau da gobe kuwa ta ƙi jinin wasa, domin komai nisan jifa ƙasa zai yi.
Na rasa me zan siyo in kawo miki a matsayin tawa gudunmuwar, shi ne na biyo na siyo apple na kawo miki.
Guba? Subhanallah. Ina ta ci guba?
Kai macuci ne, azzalumi. Na yadda da kai a ce ƙoƙarin kashe ni kake.
Ba ki a cikin hayyacin ki kai. Dan Allah ki shiru ki daina yin magana.
Sanadiyya. Labari da kuma tsara shi Shafi'u Dauda Giwa. Shiryawa Abba Giwa. Jagoran shiri Abdullahi Abbas. Ɗaukar nauyi Giwa Film Productions. Ba da umarni Alfazazi Muhammad.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء.
Don Allah ku yi haƙuri ku bani wata ɗaya kawai. In Allah ya da zan biya muku kuɗinku.
Kin yi lattin awa 2.
Zan biya haddasu.
Ina kuɗin?
Nawa ne?
570,000 ne hadari ba.
Riba ko kuɗin ruwa?
Yadda kika kira shi.
Nawa za ka siye ni?
Ban gane ba.
Ƙaddarar so.
Jabir, ka kai ni ƙasa sannan kai zaton za ka fita nan lafiya.
Ina kuɗin mu? Ina kuɗin mu da kai mana alƙawari? Faɗa ko kuɗin mu.
Ba a koya miki gaishe da kwastoman ba ne a wajen aikin naku?
Me za ka muku?
Kun ji. Waitress na tambayar ku me za a kawo muku.
Ina son ki kawo min jollof rice. Bayan nan kuma ina son ki haɗa min da beef, sannan ki haɗa min da Schweppes mai sanyi-sanyi ki kawo min, ina jiran ki.
Yanzu wa ke nake so ɗauki asarar wannan abincin?
Kila na iya miki uzuri in har zaki durƙusa a ƙasa ki bani haƙuri.
Dakata Salima!
Zuciya akwai ta da san mai kulawa.
Kar ki kuskure ki tsuguna.
So ne ya samu abin da yake so. Ƙaddarar so.
Abin da nake nufi shine zan siyar da kaina in yi amfani da kuɗin in biya ku bashin da kuke bin mahaifina.
Wannan makullin ɗaki na ne a Rabot Hotel, ɗaki mai namba 25. Ki je ki jira ni, zan zo in same ki.
Ƙaddarar so.